Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allahu yan uwa mun zo da wata addu'a da ake yi ta neman biyan buƙata. Dukkan wata buƙata da ka sa a gaba, kowace iri ce, neman wato kuɗi ne ko neman aure ne, ko ma dai wace irin buƙata ce kake nema a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka roƙe shi da wannan aya da siga, wannan siga, insha Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai biya mana. Amma sai dai sharaɗi guda biyu kamar yadda nake faɗa. Ka yi kana mai masalo cewa ga buƙatar ka ta riga ta biya, an gama, ɗaya kenan. Sannan sharaɗi na biyu, ka guji cin haram, ka guji cin haram, ka guji cin haram. Akwai sharaɗuɗɗuka na karɓar addu'a da malamai suka yi bayani. Insha Allahu a bidiyoyinmu na gaba za mu faɗe su. Sannan akwai lokuta masu albarka da malamai suka yi bayanin cewa ana karɓar addu'a. Insha Allahu wa'innan lokutan ma a bidiyoyinmu na gaba za mu yi bayanin su. Sannan akwai gurare masu tsarki, masu alfarma, wa'inda malamai suka ce idan aka ji guraren nan aka roƙi Ubangiji Maɗaukakin Sarki buƙata tana biya. Su ma insha Allahu a bidiyoyinmu na gaba za mu kawo su. To kafin dai kada dai in abin nan, ga wannan addu'ar, ko in ce ga wannan ayar, ga wannan aya ga ta nan za mu zo da ita. Ita ce a cikin Suratun Namli, wannan aya ta 62 cikin Suratun Namli. Ita ce za ka gutsuro iyaka gurin da zaka, iyaka inda za mu faɗa, iyaka nan za ka karanta. Ka samu guri natsatse, ka samu ka zamanto kana da alwalarka da tsarkinka, ka kalli gabas, sannan ka zauna ka karanta ta, sannan ka yi abin da aka ce ka yi. Insha Allahu ka yi wannan, ka lazimce shi zuwa kwana 7 ko kwana 14 ko kuma sati 3. Insha Allahu daga a tsakanin wannan lokaci insha Allahu za ka ga buƙatarka. Illa iyaka dai ka sa Allah a ranka, ka ga cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya fi ƙarfin wannan buƙatar taka, kuma tabbas shi mai biya ne. Ka masalo cewa ya ma biya maka buƙatar ka ya gama. In dai ka yi haka, insha Allahu za ka ga buƙatar ka ta biya. Wannan aya ita ce: amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a. Iyaka nan, amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a, ta cikin Suratul Naml aya ta 62. Ita zaka karanta kafa 120, kafa 120. Ka yi 20 ka ce alhamdulillah, sannan ka yi kafa 100. Sannan idan ka gama sai ka ce ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ka kira ya Allah sau 12. Idan ka kira ya Allah sau 12, to sai kuma ka karanta wannan addu'ar. Idan kuma ba za ka iya yi da Larabci ba, sai kai da Hausa. Yadda za ka yi, sai ka ce: Allahumma inni ad'uka kama amartani fastajib li kama wa'adtani. Sai kuma ka faɗi buƙatarka. Abin da ka faɗa a wannan Larabcin shine: ya Ubangiji, kamar yadda ka umarce ni ka ce na roƙe ka, kuma ka yi min alƙawarin cewa za ka amsa min, to Ubangiji, yanzu na roƙe ka ka amsa min, abu kaza nake so. Haka za ka yi wannan siga insha Allahu. Idan ka yi wannan, insha Allahu kana mai yaƙini cewa buƙatar ka za ta biya a iyaka wayannan kwanuka da muka faɗa. Insha Allahu buƙata za ta biya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.